Jama'a, kada mu yaudari kanmu. Wannan halin da muke ciki ba mai warware mana shi in ba Allah ba. Kada mu yaudari kanmu. Saboda haka kuma Allah nan ya sanya mana igiyoyin da za mu kama mu cimma wato abin da muke so mu cimma a cikin wannan rayuwar. Tsani kenan. Tsanani yayi tsanani, buƙatu sun yi buƙatu, kaya kullum tsada suke, suna ƙara tashi, suna ƙara yin tsada. Kowane ya zo in ya tafi wani ya zo sai a ji gwanda jiya. To kada ka yaudari kanka, al'amuran nan haka suke, ƙarshen zamani ne. Ka tsaya kai duk tsanani in ka kama Allah, Allah zai ma yadda za a yi. Abu kai shi fa tsada ƴan uwa, abin da ake cewa tsada babu ita ce tsada kawai. In ma mutum bai gane ba ya gane daga yau. Billahi azum babu ita ce tsadar rayuwa. Duk abin da ka fi ƙarfinsa kake da shi komai tsadarsa ba wani damun ka da zai yi. Haƙiƙanin tsada ita ce babu. Komai arha abu ko ₦5 ne, ko ₦5 ne abu, to ina tabbatar maka in baka da shi kai mai tsada ne a gunka. Kuma abu ko ₦1 miliyan ne, in kana da miliyan 1000 ko miliyan 100 ko miliyan 200 sai ka siya. Saboda haka haƙiƙanin tsada babu ita ce. To yi fafutuka ka ga yadda Allah zai tsamar da kai daga babun nan, ya zamana duk abin da zai tashi ko menene wanda na buƙata na larura, ci da sha, sutura, lafiya, harkar karatu, ya zama Allah ya yassare ma yadda zaka yi. Mutane suna yin addu'o'i, Allah ya nemi musu taisiri, abincin nan da waye da waye. Yanzu wani yake gaya min billahi azum tun azumi har zuwa yanzu ɗin nan kuma yana ganin har fiye da watan maulidi ba zai sayi shinkafa ba. Duk wannan tsadar da ake ta tashi da waye, shi kawai yana jin kamar washin wuƙa gaban doki. Saboda tun azumi da aka dinga tila mai shinkafa, aka dinga tila mai shinkafa, to ba su cinye ta ba, suna nan. Yana da wadda har yana ganin watan gaban watan maulidi ma, kimanin wata 6 kenan bai san wani abu siyan shinkafa ba. Kuma na sani, na san shi, harkokin jalabin nan da addu'o'in nan da waye su ake yi, za a tsaya tsayin daka a buga. Shi sa kan mu yaudari kanmu ƴan uwa, kan mu yaudari kanmu. Muna da izawaka, muna da arziki wallahi. Wallahi tallahi kana da izawaka zaka ci zaka sha da taimakon Allah. Ko baka tara mulamulai ba, ko baka tara abun nan ba, to amma dai zaka fi ƙarfin buƙata da izinin Allah. Allah ba zai kawo ma buƙatar da zata zame ma kikikaka ba. Saboda haka ƴan uwa, wannan wata riƙaƙƙiyar fa'idar izawaka ce na fito da ita dan saboda halin da ake ciki. Riƙaƙƙiya malam ga ta nan. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa ba'd. Wato Alhabib Zainuddin bin Ibrahim cikin littafin An-Nujumu Zahira ya faɗi shashin wani bayin Allah. Ita izawaƙan nan, ita dama fa izawaƙa musulmi ma ya kamata ya haddace ta. Shine gaskiyar magana, kar ka yaudari kanka. Eh, kar ka yaudari kanka. Eh, musulmi ya kamata ya yi ta. Na yi aikin ta 2000 wallahi al'azim. Eh, na yi aikin ta 2000 amma ba zan ce muku komai ba. Saboda haka musulmi ya kamata ya haddace izawaka kawai. Ita wannan yadda take, kawai ka ɗauke ta lazimi duk gurbin farilla. Ko da baka yi ta a masallaci ba, ko da baka yi ta a masallaci ba, in ka yi sallah kana da wani uzuri ka haddace, ka iya tashi kana hanya ma ka karanta. Izawaka ƙafa ɗaya duk gurbin farilla, sai kai ƙul huwallahu 11. Eh, izawaka ƙafa ɗaya duk farilla ka karanta ta, sai kai ƙul huwallahu 11. Mata za su ce to kuma mu da wani lokaci ba mu sallan ya za mu yi? In lokacin da ba a sallah ya zo ita ma ku bari, in aka dawo ku ci gaba. An fahimta. Saboda haka wannan aikin billahi azum mujarrabi ne ga hore arziki. Abinda ake cewa arziki, abin da za a ci a sha, a yi sutura, a yi harkar lafiya, a yi harkar sufuri a abun hawa, abubuwa dai na rayuwa da za a gudanar da su wanda suke na wajibi.
To wannan an jarraba an ga tana yi wajen za a hore maka cikin sauƙi, zaka dinga yin waɗannan al'amura. Wallahi al'azim. Gashi nan fi sabilillahi. Eh, fi sabilillahi. Allah ya amsa mana. Ma'assalam.